الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci. A kafin karanta tambayoyi, muna da sanarwa kamar haka. Na farko, dukkanin 'yan kwamitin tafsir ana sanar da cewa muna da mitin a halin yanzu bayan an tashi a nan cikin masallacin Masjidul Ansar. Don Allah duk wanda ya san yana cikin wannan kwamiti din ya tsaya, saboda mitin din yana da muhimmanci. A sanarwa ta biyu ita ce, kamar yadda muka sanar jiya cewa akwai buɗe masallacin Juma'a sabo da aka gina a makarantar Police Modern Secondary School wacce take nan garin Kumo a can hanyar Gombe a GRA. In Allah ta'ala ya yarda, gobe malam zai je, shine zai jagoranci wannan sallar Juma'a, kuma za a fara ne tun ƙarfe 12:30, za a tsaye da sallah ƙarfe 1 in Allah ta'ala ya nuna mana gobe. A bayan nan da yamma, idan Allah ya kai mu, ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, malam yana da lacca a masallacin Lami Ɗan Akko, a masallacin Mai Martaba Lami Ɗan Akko da ke nan cikin garin Kumo. Don haka muke gayyatar al'umma zuwa wajen wannan lacca saboda muhimmancinta. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. To, kai tsaye za mu tafi zuwa ga tambayoyi. A mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin." Ya ce, "Malam, mahaifiyarmu ce, a mahaifinmu ne Allah ya yi masa rasuwa kwanakin baya." Ya ce, "To sai wata tsohuwa ta zo gidanmu ta sanya mahaifiyarsu a cikin takaba. Malam, yanzu haka mahaifiyar tasu ba ta fita daga ɗaki, kuma ba ta cire hijabinta, kuma kullum tana kallon alƙibla, ba ta miƙe ƙafafuwanta. Wannan al'amarin ya dame mu, don haka muke buƙata malam a yi mana bayanin takaba a sunna. Allah ta'ala ya taimake ka."
Allahumma amin. Kullum idan abu ya faru na addini, a rinka tambayan malaman addini, su za su ba da fatawa, ba wata tsohuwa da ba a san daga ina take ba. Ba daidai ba ne. Kai kanka yanzu da ka bari mahaifinku ya mutu, wai wata tsohuwa ta zo ta sa mahaifiyarku a cikin takaba. Daman takabar sa mutum ake yi. Ba daidai ba ne, kuma ba lada, wahalar banza ce kawai za ta yi ta yi. Abinda ake nufi da takaba, idan mace mijinta ya mutu, za ta zauna a gidan aurenta wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10. Ba wai kwana 40 kamar yadda wasu jahilai suke faɗa ba. Wata 4 da kwana 10. Haka za ta zauna. An hana ta caɓa kwalliya, an hana ta fesa turare, an hana ta gyaran gashi, kitso mai tsada, an hana ta sa atamfa mai tsada da lesi mai tsada da kaya mai tsada. Amma za ta iya wanka, za ta iya tsifa, za ta iya wanka da sabulu, za ta iya shafa mai basilin. Ƙanshi ne da caɓa kwalliya da ado aka hana, kuma an hana ta fita yawo ko ta fita kasuwa ko ta fita unguwa wani abu. Za ta zauna sai ta yi wata 4 nan. Ba a sharɗanta cewa a cikin gidanta sai ta zauna da hijabi ba. Ai hijabi ana sa shi ne in za a fita waje. Da haka ku cire mata hijabinta ta zauna a cikin gidanta ta sakata ta wala. Ba inda aka ce sai ta zauna ba za ta miƙe ƙafarta ba, kuma ba inda aka ce sai ta yi ta kallon gabar. Wannan ai azaba ce kuke mata, ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka ina ba da shawara, idan wannan baiwa Allah a nan garin take kuma 'ya'yanta suna nan, to sai a karɓi lambar wayata, sai a kira ni, sai a sa a handsfree, sai a haɗa da ita, in mata bayani dalla-dalla yadda shari'a ta ce a yi a takaba, ta huta da wannan wahala. Wataƙila ma su je su ninki mai ta yi watanni, ta shekara ma a haka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya ganar da mu. Kuma babu wani bikin takaba, bikin fitar takaba. Hasan yanzu a birni har wani biki ake yi, ai taro mata, ai kwalliya da ado, za mu je gidan wance yau za ta fita takaba. Wani abu ne sabo kuka zo da shi wanda al'ada ce ta banza mara amfani, babu ita a cikin addini. Da haka ba wani taro, babu wani biki, ba wani sadaka kuma da za a je ana da wani raba gumba, wani raba wane ne, duk babu. Kawai ta gama ta kaba, ta gama, shikenan ta ci gaba da rayuwarta. In tana da sha'awar aure, Ta je ta ƙara aure. In ba ta da shi, ta zauna ta ci gaba da ibada, ta jira ta mutuwar ta zo ta same ta. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya mana.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, bayan an yi suhur an gama, har ma an yi kiran sallah, shikenan sai ya gyatsa, abin da ya ci sai ya dawo bakinsa. Malam, kuma abin ya koma, don haka azumin shi ya karye ne ko kuma yana nan?
To kai banda kai mai za a yi ka gyatsa ka mai da shi? Wani irin kazami ne kai? Malaman fiqh sun yi bayani cewa duk wanda ya kakalo wani abu, duk wanda ya kakalo wani abu ya fito daga cikin cikinsa ya zo makogoro, ya zo harshensa, ya daɗa mai da shi, azuminsa ya karye. Da haka za ka rama azumi guda ɗaya. Allah ganar da mu.
To wannan shi kuma malam so yake ka yi kira ga musamman matasanmu da suka jarabtu da wata ɗabi'ar caca mai suna Bet Naija. Wannan cacar, malam, da suna zuwa shaguna suna yi, amma yanzu sun sauke application ɗin a wayarsu suna yin wannan cacar. Wani lokaci ma ana sallah zaka ga suna ta yi. Don haka wannan annoba ce da take ƙoƙarin cin matasanmu, a yi kira a gare su su ji tsoron Allah su daina.
Bayan an yi kira gare su yi tsoron Allah su daina, yawanci abin da ke sa su wannan ba su da aikin yi ne. A sama musu aiki, a sama musu makaranta, a sama musu jami'a, a sama musu sana'a. In mutum ya zauna baya aiki, sai shi ya zama shine malamansa. Ko kuma samari, ku ji tsoron Allah. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Duka waɗannan abubuwa ƙazanta ne, a ciki akwai caca da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa ƙazanta ce, daga cikin aikin shedan ne. Da haka ku nisanci wannan. Haramun ne caca da za a yi a shago, haramun ne caca da za a yi a waya, haramun ne da wadda matan aure ma suke zuwa suke yi. Duka wannan wallahi ba zai jawo muku komai ba in banda bala'i da masifa ba. Kuma ya kamata ku sani, maƙiyanku kullum abin da suke buri su yi shine su kawo muku abin da zai cinye lokacinku, abin da zai ɓata muku lokaci, babu riba sai asara, sannan ga fushi da za ku gamu da shi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku yi karatu, ku yi ilimi, ku je makaranta, ku yi sana'a. Kuna da sauran kwanaki da shekaru a gabanku. Ku ne shugabanni a garin nan nan gaba, ku ne malaman addini a gaban nan a nan gaba, ku ne sarakuna, ku za a naɗa sarauta a garin nan nan gaba, ku ne masu manya-manyan shagunan nan nan gaba. Duk waɗanda suke gaban ku mutuwa za su yi, za su bar muku garin. In ka bari ka lalace ka zama ɗan ƙwaya tun yanzu, ka yi sammako da yawa. Za ka zo ka kashe kanka lokacin da kake da buƙatar rayuwa mai inganci, kuma ka lalata rayuwarka. Ya za a yi a ce samarinmu na gobe sun lalace da caca? Ya za a yi a ce samarinmu na gobe sun lalace da sata, sun lalace da kalare, sun lalace da ta'addanci? Rayuwarsu ta ɓaci, sai shaye-shaye, sai askin banza da tara gashi mara amfani, sai bin mata, sai cin naman kare, sai tsince-tsince, sai tsallake-tsallake. Wallahi wannan ba abin da zai ja mana in banda bala'i da kuma cutar mu. Sun gama da mu, sun bar mu cikin talauci, sun bar mu cikin yunwa. Malam, ka ga yaro matashi, kana ganin sa ka san da yunwa a jikinsa. Ba aikin yi, ba karatun boko, ba na addini, ba sana'a, ba gona, ba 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 komai. Kawai sai dai bala'i ya ta sauka a gari, masifa ce ta sauka. Yanzu wani bala'i da ya sauko a wannan local government ɗin namu ake ta faɗa, ko in ce a wannan jihar, faɗa tsakanin gari da gari, abin jahiliya, abin da da ake ta yi lokacin su Imru'ul Qaisi tun kafin zuwan musulunci, ana dawo da shi. Samari wayo saboda sun ci sun koshi, su a ganin su su ta faɗa da juna, 'yan ƙauye kaza suna faɗa da 'yan ƙauye kaza, kuma dukkan su musulmi. Ba wai faɗan addini ba, faɗa kawai na ƙabilanci da nuna ɗangaranci. Wallahi wannan haɗari ne, kuma wallahi ya kamata ku sani rami ne aka tona mana. Za mu zo mu yi ta kashe kanmu a banza, mu wulaƙanta kanmu a banza, mu zo mu rayu rayuwa ta kaskanci, ta wulakanci, su zuba mana ido suna mana dariya. Mu sulhunta, mu gyara, mu zauna lafiya, mu daina hayaniya, mu daina zubar da jini. Yanzu lokacin sulhu ne, yanzu lokacin haƙuri ne, yanzu lokacin kwantar da hankali ne, yanzu lokacin kokawa ne wajen neman na halal.
Ba wai a je a yi ta faɗa da juna, ana yaƙin juna, faɗa tsakanin unguwa da unguwa, wannan sun ɗau makami, kuna ta ɗaukan makamai a nan kuna ta kashe juna, ga ɓarayi a daji sun dame mu. Ai da waɗannan makaman naku da shi kuka ɗauka tun da kun iya faɗa, ku tafi dajikan nan ku je ku kori kidnappers ɗin nan, ku kori ɓarayin nan, ku kori kaza, ku nuna ku samari ne marasa tsoro. Amma ku zauna ku yi ta faɗa kuna kashe junanku da junanku. In jarumai ne ku, ai sai ku haɗa kai, sai a ba ku makami ku tafi ku je ku taimaka wa al'ummarku. A daina tsare hanya ana fashi da makami, a daina zuwa ana sace mana mutane. Kuna kashe junanku a gari, barayi suna shigo garinku da daddare su sace ɗan garinku, suna buga waya ana jin muryarsu, suna cewa a ba su kuɗi, kuma ga ka da makami a hannunka ka iya kashe ɗan uwanka, ka iya huda cikinsa, ga inda za ka yi aikin Allah ka samu lada. Ku gyara dan Allah, Allah gyara mana gaba ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. Wannan takarda ta ƙarshe na cewa malam da fatan an sha ruwa lafiya. Dan Allah malam ina roƙo a taimaka a taya ni da addu'a, ba shi da lafiya, Allah ya yi mishi damuwar da take damun shi. Wannan ita ce takarda ta ƙarshe. Allah ya saka malam da alkhairi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bamu lafiya gaba ɗaya. Wanda yake da ciwo da cuta Allah ya yi masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.